Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zamantakewa, wanda yake zuwa muku daga tashar Kundin Hausa Novels, Momin Siyama ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Allah ya ji ƙan Halima, annabin rahama ya san da zuwanta, Allah ya bata jannatul firdausa, amin. Ahmad Allah ya ɗarsa masa haƙuri da juriya wadda bai taɓa sanin zai iya jurewa ba. Haka ya wanzu yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Da sannu ya samu nutsuwa. Ibtihal da ta samu saƙon likitan ta kafe jinta saura kaɗan ta kiɓe. Saura kaɗan ta kife, Salamatu ta tafi hanzarin tallafota tana salati, ki haƙuri Ibtihal, mu ma duk ita muke jira. Kuma Allah shi ne gatan bawa, ki ta ambaton Allah shi ne mafita kawai. Har suka isa gida Ibtihal ba ta cikin hankalinsa, amma mai hankali shi ke gane ɗingishin kwaɗo. Ita da Ahmad ne suke tsaye kan gwaggonta mai ƙuna ya ƙi tsayawa saboda kaɗuwa, ji take kamar ba ita ba. A haka aka kai gawar Gwaggo zuwa gidanta na gaskiya. Kuma a lokacin na Ibtihal ta sume, ba ihu take gunzawa ba, sai salati da karatun Alƙur'ani da take yi. Hakan ya sa aka gano ba ta tare da hankalinta. Bayan kwana 7 Hajiya wadda suka zo a washegarin rasuwar ana shafa addu'ar bakwai, ta haɗa ya nata ya nata ta ɗauki hanya. Dama su Muhammad kwana 2 kawai suka yi, kuma babu wanda suka faɗawa a 'yan Kano, saboda har lokacin baƙin halinsu na nan a bayan ido ma cewa suke mugun halinta ne ya koma mata ta mutu. Mudassir ne ya yi kuka mai tsanani saboda ta waya yake jin labarin komai, kuma baya zuwa sai muhimmin abu. Tun rasuwar Malam da ya yi kwana 3 kacal ya koma. Ganin gidan daga ita sai Yaya Ahmad ta fashe da kuka tamkar kwanyarta za ta juye. Da daddare Alhaji ya aiko Salamatu ta tafi da ita tare da 'yan biyu. Na kirawo ki ne akan maganar ki ta dawowa gidan nan. Zaman ki a can ke kaɗai mace ba zai yiwu ba. Saboda haka gobe za ki kwaso kayanki ki dawo nan gidan Alhaji. Ki dawo nan gidan. Alhajin ke magana cikin ba da umarni. Ibtihal ta yi tsam cikin tunani, gashi tana jin nauyin Alhajin. Alhaji ya gyara zama ya ce, to, ko kina da wani hanzari? Ibtihal jikinta a sanyaye ta ce, da na gaya wa Yaya Ahmad ya tambayar mana kai, sai a samu masu haya manyan dattijai sai na ci gaba da zama da su. Nan gidan ma zan shigo duk lokacin da nake da sarari. Duk lokacin da nake da sarari nan zai fi ɗagan hankalin tunanin Gwaggo da Malam. Alhaji Salisu ya yi murmushi kawai sannan ya ce, babu damuwa, zan turo Asiya da Alawiya sai su dinga taya ki kwana. Ibtihal ta sauke ajiyar zuciya har Alhajin ya ji sautin. Kwana 20 da magana Alhaji ya samo amintaccen mutum mai mata biyu, dattijo ne sosai, ba su da yawan yara. Suka kama ɗakin Gwaggo da na Hajiya, shi kuma ya shiga na Malam. Ibtihal ta ci gaba da zama a ɗakinta. Ahmad ya koma cikin ɗakinsu na da. Sun yi sa'ar samun dattijan ƙwarai, ga su da tsafta yadda Ibtihal ta ci gaba da karatunta. Amma fa duk ta zuge saboda tunani. Tana ji a zuciyarta Ma'aruf shi ne kaɗai wanda take ganin zai iya riƙe mata maraicinta. Wannan ya sanya ba ta baiwa kowane namiji da ya nuna mata wata alama fuska ba. Ahmad ya sanya 'yan biyu makaranta wadda idan sun shiga tun ƙarfe 8 sai 6 na yamma ake tashi, boko da islamiyyar rana. Ranar Asabar idan tana da makaranta sukan yi zamansu tsakanin gidan Alhajin da kuma wajen 'yan hayan gidan. Ahmad ya haɗu da wani harkar kayan gwangwan kamar su mota wadda ta buga da duk wani inji da kamar wasa ya nemi Ahmad ya shiga harkar, amma sai da ya nemi izini daga Alhaji. Sannan ya fara, ya bar sana'arsu ta farko wadda Alhajin ya fara nuna musu tare da su Muhammad, wato sayar da siminti. Kasancewar harkar tana haɗe da tafiye-tafiye irin su Kwatano da Lagos, zuwan Ahmad na farko ya sha wahala sosai saboda bai saba ba, har ciwo ya kwanta. Amma daga bisani ya jajirce ganin yadda ake samun alheri. Duk inda ya sa ƙafa Ibtihal da 'yan biyu na ransa. Ya sai mata waya mai kyau a Kwatano, ya kuma taho mata da babban firiza ta fara sayar da zoɓo da kunun aya har da fiyawata.
Ko ba ta nan Inno da Innani suna sayar mata. Idan ka ga 'yan biyu tamkar 'yan wani hamshaƙin komai nasu mai tsada. Bayan shekaru 5, Ibtihal ta kammala digirinta cikin nasara saboda jajircewarta bata taɓa samun CO ba. Hakan ya ƙara mata kwarjini a wajen Ahmad. Duk wanda ya ganta zai yi tsammanin 'yar gidan wani attajiri ce. Ahmad ya yi kuɗi na ban mamaki, ya baiwa miliyoyin naira baya, duk a kan harkar gwangwan. Bayan ya zama ubangidan kansa ya koma makaranta, saboda daga sakandare bai ƙara ba. Ya shiga ɓangaren gajeren karatu saboda 'yan kasuwa da ma'aikata. Kasuwancin dai yake karanta. Yaransa yake turawa Kwatano da Lagos ɗin. Nafisat ita ce matar da ya nutsu ya zaɓo. Alhaji Salisu shi ne mazaunin Malam. Ya rutsa Ibtihal a kan maganar aure cikin nasiha ya ce, "Yanzu mai kike nufi da ƙin fito da miji? Na san dai a yau ƙarya kike yi ki ce babu wanda ya taɓa nuna miki yana son ki. Ki ji tsoron Allah Zainab. Aure shi ne suturar ɗiya mace. Ki manta da komai da ya faru. Kwanaki kullum ƙarewa suke yi, ki duba fa 'yan biyu. Saura watanni kaɗan su cika shekara 10. Idan ba so kike su riga ki auren fari ba, ya kamata ki yi aure yadda za su tashi su ga uwarsu kamammiyar matar aure." Ba don soyayyar da Ahmad ke gwada mata ta jini ba, da ta ce kawai magana ya gaya mata. Amma ta san Ahmad haihuwarta ne kawai bai yi ba. Tabbas babu ko shakka ya riƙe amanar Gwaggo da Malam. Ba ya son ganin ko da sauyawar fuskarta ne. Ya sha share mata hawayen shi iyaye da rigar jikinsa. Zumunci ba zai kwatantu ba. Cikin taushin lafazi ta ce, "Zan yi tunani ya insha Allahu zan yi aure ba da jimawa ba." Ranar wata Asabar ne Jami'ar Katsina ta yi cikar ƙwarai domin bikin taya ɗan Galadiman Farfesa murna, wato Farfesa Ayuba Muhammad Ɗanzaki, wanda ya yi tashin zabo daga dakta. Ibtihal dai ta halarci bikin ba da shaidar, duk da dai kamar dole ta je saboda tun daga ajinta na biyu a jami'ar malamin ya ƙyalla ido a kanta. Amma sam bata ba shi goyon baya ba, ba don rashin haɗuwarsa ko rashin hali ba. Har lokacin ta kasa mantawa da soyayyar Ma'aruf a zuciyarta, domin shi ne mutum na farko da ya keta zuciyarta, har ya samu matsayi na har abada. Tana gujewa aure ne domin shakkar ba za ta iya son wani namiji ba, bare har ta ba shi kulawar da ta dace. Kuma idan tana tunani tana tuna yaya matsayinta yake budurwa ko bazawara mai 'ya'ya. Rashin amsar da ta dace ta ba wa manemin aurenta yake dakusar da ƙudurinta, domin kwantar wa iyayenta rai a can baya da kuma Ahmad wanda a yanzu yake ɗauke da dukkan matsayin baya da kuma Ahmad wanda a yanzu yake ɗauke da dukkan matsayin yaya, uwa da uba. Sanin halin ciwon bakin da ɗan zaki zai yi mata, sanin halin ciwon bakin da ɗan zaki zai yi mata ya sanya ta halarta, don ya ce matuƙar ba ta zo ba, sai ya riƙe ta a makarantar har shekara guda. Bayan an buɗe tare da addu'a sai aka gabatar da ɗan zaki a taƙaice. Kwatsam sai aka koro sunan Ibtihal Ali a matsayin wadda za ta yi wa manyan baƙi lale marhaban. Zuciyarta ta shiga bugun sauri. Tana shirin noƙewa suka yi ido biyu da shi ta ƙwayar idanunsa. Ya yi mata gargaɗi, za ki san sauran. Dole ta tashi jikinta na mazari. Allah ya taimake ta tana sanye da doguwar riga baƙa da ɗan mayafinta wanda ta naɗe wuyanta da kanta har zuwa ƙirjinta, wato rolling. Ga wani gilashi mai ruwan ƙasa wanda ya ƙara mata kyau da kwarjini. A natse ta isa wajen da aka tanada domin gabatarwa cikin dakiya ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya nuna mana wannan rana mai cike da ɗimbin tarihi. Muna ƙara jaddada lale marhabin ga waɗanda suka samu halartar murnar samun wannan girma. Muna roƙon Allah." Kafin ta ƙarasa maganar suka yi tozali da Ma'aruf Abubakar Kwangila. Daidai lokacin da ya shigo ɗakin taron, inda ya kalle ta muryarta ta tunasar da shi ba zai mance ba ita yake nema. Sam ya manta inda yake kai tsaye ya nufo ta kamar kura da nama. Lamarin da ya sa ta saki abin maganar ba tare da ta kammala ba. Kafin ya ƙaraso gare ta ta silale tare da fin ƙofar fita daga wajen. Ma'aruf bai iya ƙasa a gwiwa ba ya rufa mata baya. Cunkoso a bakin ƙofar ya sanya tana fita ya cin mata. "Ban cancanci gujewa daga gare ki ba Zainab.
Har yau ke nake nema, ashe rabon na ganki ne ya sa na halarci bikin ƙarin darakta? Ashe rabon na ganki ne ya sa na halarci bikin ƙarin darakta? Ganin ƙanin mamu Farfesa ɗan zaki cikinsu ɗaya da hajiyarmu. Kada ka biyo ni Ma'aruf. Malam ya rasu, Gwaggo ta rasu. Ba ni da kowa sai Yaya Ahmad da 'ya'yana. Cikin rashin kuka ta shi kenan Zainab, lokacin aurenmu ya zo. Kada dai ki manta masoyinki na farko Ma'aruf, ni ne farin cikinki, kuma har yanzu ke nake jira. Ya ci gaba da taso mata da mayen sansa da ya kwanta har ya shawo kanta a zuci. Tana raya kamar ta auri Ma'aruf tun da ƙasa ya rufe idanun wanda ya yi musu karan tsaye a so. Komai ya jagule mata, ga bikin zuwa amma babu zanin ɗaurawa. Ma'aruf shi ne burin ko ba komai za ta haye gorin da mijin aurenta zai yi mata. Maganar duniya ba ta ɓuya, komai daren daɗewa asiri zai bayyana. Asiri zai bayyana kansa, gorin rashin samun ta cikakkiyar budurwa ga kuma 'ya'ya har biyu da ta yi zina ta haife su. Kaico! Idan Ma'aruf ya zama miji a gare ta babu wani rufin asiri da ya wuce hakan a rayuwarta. Bai isa ya yi mata gori ba don shi ne silar komai, kuma ya san shi ne na farko da ya taɓa keta mata alfarma. Dam-dam zuciyarta ta buga bayan kunyarta ta sake wanko mata komai da ya faru a baya. Madubinta ya ci gaba da nuna mata faifan bidiyon iyalan gidansu kaf. Malam na magana a kanta cikin rarrashi mai kashe jiki. Zainab, me yasa kika fifita son Ma'aruf fiye da mu iyayenki? Me yasa kika zaɓi rabuwa da mu akan wanda ko kin aure shi yau da gobe za ku iya samun saɓani da shi? Har da gori. Zainab, kina neman baƙin ciki ya yi sanadiyyar kashe mu domin ki samu damar da za ki cika burinki na auren Ma'aruf? Zainab, ban amince miki auren Ma'aruf ba ko da bayan raina. Ba zan yafe miki aurensa ba. Ibtihal, yau ke ce ke jayayya da malam a kan wani, ke ce ke faɗi in faɗa da iyayenki, ko kina tare da ra'ayin malam domin na yarda da nagartarsa. Ba zai raba ki da abin da kike so bisa doron son zuciya ba. Da Ma'aruf ya cancanci ku yi tarayya da shi, da malam zai fi kowa farin ciki, saboda kina son Ma'aruf. Malam kuma yana son duk abin da kike so, matuƙar ba ki kaucewa mu'amalantar Ma'aruf ba, zan ɗaga miki mama. Ma'aruf bai zamo alkhairi a rayuwarki ba, shi yasa tun kafin mai faruwa ta faru, Malam ya sanya karan tsaye a tsakaninku. Kalaman Malam da Gwaggo ne a lokacin rasuwarsu sam ta manta ba a gida take ba. Ta rushe da wani irin kuka na maraicin rashin iyayenta masu tsantsar ƙaunarta. Anya za ta iya cin amanarsu bayan babu su? Idan hakan ta kasance, ta zamo azzalumar kanta. Wani shauƙin sonsa a raye ta taso mata ba tare da ta ƙara ko kallon inuwar Ma'aruf ba ta ce, ka fita daga rayuwata, ba zan iya cin amana da butulcewa iyayena ko bayan babu su ba. Babu ni babu kai, da na san za mu haɗu da kai da ba zan zo ba, kaico. Sanin da na yi maka a baya shi ne silar kassara rayuwata. Tana gama faɗa ta yi gaba abinta kai tsaye ta nufi fita daga makarantar. Ma'aruf ya ci gaba da binta da kallo, hawaye masu ƙuna suna kwaranyo masa. Ya dafe kai da runtse idanu. Yau shi ne Ibtihal ke rintsewa idanu, baya son ko sake maimaita kalamanta a zuciyarsa. Kamar wanda aka yi wa allura, cikin hanzari ya nufi inda ya adana motarsa. Duk bala'i ba zai iya rayuwa babu ita ba. Yana isa bakin makarantar ya hangi shigarta Napep. Idonsa ƙur, ko gefen hanya baya dubawa. Ya shiga bin Napep ɗin a nutse. Baya son ta fahimta, yau sai ya ga inda take. Kuma in ta ɓoye wa rayuwar shauƙin 'ya'yansa da ta ambata ya cika shi. Ya dinga gode wa Allah. Ya sa suke raye har tsawon shekara 9 da rabi. Ba zai manta ranar haihuwarsu ba. Saboda gaggawa da kuma ruɗin da take ciki, ko canji ba ta tsaya karɓa ba. Hasali ma ba ta san ko nawa ta bashi ba. Ta san dai daga 'yan 500 sai 'yan 200 su ne takardun kuɗin da suke cikin jakarta. Tana jin mai Napep ɗin yana faɗin, "Hajiya, ba ki karɓi canjin ba." Ko tsayawa ba ta yi ba bare ya saka ran za ta dawo da hannunta, kawai ta yi nuni da ya tafi kawai. Ya jima kafin ya tayar da babur, tausayinta ya kama shi. Ya tabbatar da abin da ya hautsina ta. Dirar motar Ma'aruf ne ya sanya shi sulalewa daga wajen.
Yanayin yadda ta shiga gidan ya sanya Inno da Innani fargaba. Suna tsakar gidan ƙarƙashin inuwar bishiyar maina suna gyara kayan dambun zogale da za su yi da rana. Ibtihal, anya lafiya kuwa? Me ya same ki muka ganki a birkice haka? Innani ke maganar yayin da su duka biyun suka zuba mata idanu. Babu komai kawai. Ina Husna da Hassanu? Ta tambaya saboda bata ga gilmawarsu a tsakar gidan ba. Suna gidan Alhaji, ɗazu Alawiya ta shigo ta fita da su. Kin san tana matuƙar ƙaunar su. Har da jakarsu ta Islamiyya suka fita, ina jin bita za ta yi musu. Ibtihal ta sauke dogon numfashi ba tare da ta ce uffam ba, ta nufi ɗakinta. Ta tsoma ƙafa ɗaya a ciki. Ta tsoma ƙafa ɗaya a ciki ta ji sallamar wani yaro yana faɗin wai ana sallama da Ibtihal. Daram bugun ƙirjinta ya sau ba ta ko shakka Ma'aruf ne. Ashe yana biye da ita, da ta san haka da wani gidan ta nufa ko kuma ta ɓoye masa a cikin makarantar, kash. Daidai lokacin ta ji Inno na faɗin, to ka je ka ce tana zuwa. A firgice ta juyo suka haɗa ido da Inno, yaron tuni ya juya. Kafin ta kalato miyan bakinta don samun damar furta magana, Inno ta riga ta. Haba Ibtihal, wace irin rayuwa kike son dawwamar da kanki a ciki ne? A kanki aka fara rabuwa da mijin farko ko kuwa a kanki aka soma maraici? Ai da malam wato mai gidansu shi yake da damar da Alhaji Salisu ke da ita a kanki, ai da tuni ya aurar da ke ko da auren dole ne. Idan ba ki ɗanɗani daɗin aure tun da ƙuruciyarki ba. Aure ibada ne mai girma, ko don kawar da zargin 'yan adam. Maza ki kimtsa ki cike da takaici har da fitowar hawayen da take ta matsewa ta ce, zan yi aure, amma ba na son fita gurin wanda ya zo yanzu. Ta faɗa a taƙaice. A nan ne suka gano damuwar da ta shigo da ita tun farko. Ki je mana, ba a san inda za a dace ba. Duk wanda Allah ya zaɓa shi ne mijinki, kuma wani baya aurar matar wani. Kukanta ya tsananta, muryarta na rawa ta ce, baban su 'yan biyu ne, ba na son sa, ba na son wata mu'amala ta sake haɗa ni da shi. Baban 'yan biyu? Inno da Innani suka faɗa da mamaki mai hautsine da farin ciki. Kafin ta ba su amsa suka ce, ai kuwa fita ta zama tilas. Ai kuwa fita ta zama dole. Ta yaya za ki wulaƙanta mijin farko kuma uban 'ya'yanki? Shekarunmu 5 da wani abu a gidan nan, ba mu taɓa jin sallamarsa ba sai yau, sai kuma ki wulaƙanta shi. Kika san uzurin da ya hana shi zuwa a baya, ko yanzu kin san uzurin da ke tafe da shi ne? Ganin yadda suka girmama lamarin kuma rashin bin umarninsu da kunya a gare ta. Suna zaune da ita tamkar iyaye ko aminan da aka ba su amanarta. Idan ta saɓa musu ba ƙaramin butulci ba ne. Ta juya ba tare da ta ƙarasa cikin ɗakin ba, tana kan hanyar bin zauren gidan suka ce, ki tafi da abin zama mana. Yadda ya yi wannan tafiya mai nisa haka, ai ba ya huta a tsaye ba. Wata babbar darduma suka miƙa wa matashin ɗansu tare da mafici. Maza ka je ka shimfiɗa masa, ka dawo ka kai masa ruwa mai sanyi. Cikin sauri ta yi gaba, ta fi son ya fara ganin ta kafin ya ga Sanin, domin ya san ba ita ta kawo masa abin zaman ba. Ba tare da zato ba suka yi ido biyu da shi a sauran gidan, ya ƙurawa hanyar idanu kamar mai jiran tsammani. Ta yi hanzarin dukar da idanunta daga kansa, shi kam wannan shariyar da take masa ma ƙara burge shi take yi. Ganin ba ta da niyyar cewa wani abu ya gyara tsayuwa, daidai lokacin Sani ya iso yana faɗin, salamu alaikum, ina kwana, ga abin zama inji su Inno. Ibtihal ta ji wani daɗi na wucin gadi ya kama ta, har murmushi ya suɓuce mata. Tabbas Sani ya burge ta ƙwarai. Bayan Ma'aruf ya zauna ya tilasta ta zama saboda ba ta son ya jima a gabanta. Ta zauna don ta san nacinsa. Rashin zaman nata ma sai ya share lokaci yana magana a kai. Ki yafe min laifuka. Tabbas na cutar da rayuwarki ni da Kairat. Na yi nadama mara amfani. Da na san hanyar da na bi don mallakar ki abin da za ta haifar kenan, da ban bi ba Zainab. Ni ina son ki ne da gaskiya, ke ma a baya shaida ce. Na yi mamakin da baki yi farin ciki da haɗuwar mu a karo na biyu ba. Har yau ke nake jira a matsayin matar da nake so kuma zaɓin kaina da zuciyata, ba wadda ake nuni ko haɗa ni da ita ba. Zainab, har yau ina kan bakana na ke ce rayuwata. Zainab, na zama mahaukaci a idanun mutane. Me zai hana ki mayar da ni mai? Tun ranar da muka wayi gari babu ke babu kowa a gidanku, ban ƙara zama nutsatstse mai. Don Allah ki ceci rayuwar da nake ciki. Ibtihal ta jinjina kai cike da ɗacin zuciya ta ce, Ma'aruf, ka bani mamaki ƙwarai.
Na yi zaton ka biyo ni gida ne don jajanta min rashin iyayena biyu da na yi, kuma duk kai ne silar faruwar komai. Amma sai na ga ba ta wannan kake ba. Ka zo ne don mayar da hannun agogo baya. Amma ka sani, idan bacci kake ka farka. Wancan lokacin ba zai taɓa dawowa ba. A yau ina da shekara 27 a duniya, da haka ina da hankali daidai shekaru. Ban ƙara maimaita makauniyar soyayyar ba kuma kaf na gaya maka, Malam bai gushe ba yana jan kunnena a kan ko bayan ransa bai bani izinin rayuwa da kai ba. Don haka ka fita a rayuwata. Idan kuma 'ya'yanka ka zo karɓa, suna nan ka tafi da su. Ko na manta kamanninka gaba ɗaya, yanda zan rufe babin rayuwarka kaf. Ta rushe da wani irin kuka tana ji kamar yanzu ne ta rasa Malam da Gwaggo. Ma'aruf idanunsa suka kawo ruwa, tausayinta yana ƙara shigarsa. Soyayyarta na ƙara bunƙasa a ruhinsa. Ya ɗago ya dube ta, hawaye ya shiga fareti a kuncinsa. Muryarsa cikin rauni ya ce, "Iyayenki iyayena ne, ban damu da ƙin jinin da suke min ba. Ki yi haƙuri da na jinkirta yi miki ta'aziyya. A koda yaushe son ki na mantar da ni komai a bayan idonki. Bare yanzu ga ni ga ki. Allah ya ji ƙansu ya yi musu gafara. Allah ya ƙara mana jure haƙurin rashin su. Kada ki manta yadda nake ƙaunar Husna da Hassanu, amma na san idan na same ki, na same su. Shi ya sa ko su ban tambaya ba. Burina ke ɗin ce dai a bacci ko a zahiri. Idan ba ki bani goyon baya ba za ki kashe ni ne kawai. Kuma ina ji da gani ba zan ƙara sakaci a karo na biyu ba. Ibtihal, ina son ki. Ibtihal ta ƙara hasala tunanin hanyar da za ta bi domin kawo ƙarshen nacin Ma'aruf a kanta. Cikin tsiwa ta ce, "Wai shin ka zo ka ƙarasa kashe ni ne? Ka kashe uwata, ka kashe ubana, saura ni na cikon ukun kake nema? Ko kuwa majinginin da ya rage min a yanzu? Ka sani, Yaya Ahmad shi ne ya maye min gurbin da na rasa. Ba zan iya bijirewa umarninsa ba, kuma ka ƙara sani. Salamu alaikum la momi wa." Husna da Hassanu ne ke shigowa, mamaki ya cika su, ba su taɓa ganin mamansu da wani ba sai Ma'aruf ya wani irin sufa tamkar mage ta hango ɓera. Ba sai ya tambaya ba. Jininsa da yake so da mafarki har yau suna nan kamar yadda aka ba shi labarin kamanninsa da su. Tun ranar da mahaifiyarsu ta haife su. Hasken fata kaɗai suka fi shi. Ya rungume su tamkar zai ɓalla su. Har sai da Husna ta ƙwalla ƙara tana faɗin, "Wayyo Momi, ƙirjina zai fashe." Ma'aruf ya shiga ba su kiss ko ta ina, yana jin ƙaunarsu na ƙara bin ɓargon jikinsa. Su kam ba su san shi ba, ko labarinsu ba a taɓa ba su ba. A zatonsu Ahmad ne baban, don ko a makaranta da sunansa ake kiransu, shi ne komai nasu. Nan suka shiga kokawar ƙwace kansu daga gare shi suna zarginsa da rashin hankali. Husna, Hassanu, ni ne mahaifinku, ku yafe ni. Rashin ganina da ba ku yi ba. Ba na ƙasar ne shi ya sa, amma yanzu na dawo ina son tafiya da ku har da mamanku. Kun ji yarana? Husna ta kwaɓe fuska ta ce, "Babanmu kuma? Ai Uncle Ahmad shi ne babanmu. Ya siyo mana sweet, chocolate, ice cream da kayan wasa masu kyau. Shi yake kai mu school, komai shi yake mana. Mu ba za mu bi ka ba har mamanmu." Ma'aruf ya yi dagalo ya rasa duk zaren da zai kama don ƙulla saƙar da za su fahimce shi. Dole ya shiru yana bin su da kallo kawai tun daga yatsun ƙafarsa har ƙoƙon kawunansu. Duk daƙiƙa yana ƙara kwaɗaituwa da son zamansu tare. Bayan ya yi nasarar auren mahaifiyarsu, a yanzu yana cike da kishin ranar da wani zai goranta musu ta hanyar da suka zo duniya. Wacce amsa zai tanada saboda zuwan ranar tuhuma? Kaico, ya bi son zuciya, motar kwaɗayi a tashar wulaƙanci take tsayawa. Bai san lokacin da hawayensa ya ɓalle ba har sai da ya ji wani ƙaramin hannu yana goge masa tare da faɗin, "Haba Husna, kin ga kin sa babba kuka ko?" Ya dawo da dubansa kan Ma'aruf yana faɗin, "Yi haƙuri ka ji, mun yarda da kai. Kai ma babanmu ne, na ga ma kuna kama da Husna." Ma'aruf ya jawo shi jikinsa idanunsa a gauraye da juna ya ce, "Har kai ma muna kama da kai. Idan ka shiga gida ka duba sosai a madubi. Haka nake kamar kai lokacin da ina yaro kamar ka. Ku yarda da ni kun ji ‘ya'yana, ni ma zan dinga siyo muku duk abin da yake siyo muku. Tare za mu dinga fita ku zaɓa da kanku. Har wani ƙaton jirgi da ƙatuwar mota wadda za ku iya shiga ku tuƙa da kanku." Cikin sigar jan hankali yake magana. Mamaki ya kama su, jin za su shiga jirgi da mota na bakinsu a haɗe suka ce, "Da gaske da akwai? Muna so mu gani."
Ibtihal ta yi magana tun shigowarsu fuskarta a haɗe ta dube su. Dama babba yana ƙarya ne? A tsorace suka ce, yi haƙuri Momi, mantawa muka yi. Ibtihal ta jinjina kai ta ce, ku ba shi haƙuri, kada ku sake. Suka ce to, suna duban sa, ka yi haƙuri ba za mu sake ba. Daɗi ya cika shi, dama ya san barewa ba ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Ibtihal mai tarbiyya, 'ya'yanta masu tarbiyya. Ƙarin ƙwazonta kenan a soyayyarta. Ku shiga gida kun ji 'ya'yan albarka. Ibtihal ke maganar. Ma'aruf ya waro ido yana duban ta. Ki dubi girman Allah ki sanar da su ni ne mahaifinsu. Na san ko zan shekara ina karanta musu ba za su ɗauka ba. Ganin yadda Husna da Hassanu ke bin su da wani kallo wanda bata gane fassararsa ba ya sanya ta ce, Hassanu, Husna, wannan shi ne babanku. Baya nan ne, yana ƙasar America yana karatu da aiki. Shi ya sa kuke zato Yaya Ahmad ne babanku. Uncle Ahmad yayana ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya kamar dai yadda kuke ɗin nan. Ƙur suka shiga bin Ma'aruf da kallo tamkar sun ga wata baƙuwar halitta. Ma'aruf cike da farin ciki ya ce, ku daina mamaki, kun san dai ƙasar Turawa tana da nisa, sai an hau jirgi. Shi ya sa na daɗe ban zo ba. Amma lokacin da kuke ƙanana ai ina zuwa, mantawa kuka yi. Hassan ya ce, to bari mu shiga ciki Abba, amma yaushe za ka sai mana motar? Da yamma za mu je, kun ji my kid? Ibtihal ta kalli Hassanu ganin yana murna ta ce, ka manta da Islamiyya idan ƙarfe 2:30 ta yi? Husna cikin sauri ta ce, muna da makaranta sai 6 ake taso mu, ka dawo gobe da safe sai ka kai mu. Cikin hanzari kamar mai karɓar umarni ya ce, Allah ya kai mu, zan cika alƙawari. Kiran sallar azahar shi ne ya kawo hutun muhawarar da Ma'aruf da Ibtihal ke tafkawa. Kowa ya tsaya a kan ƙudurinsa. A ƙarshe ya yanke tunkarar Ahmad ba tare da saninta ba. Daɗin da ya ji tsakanin gidan kakanninsa da unguwar su Ibtihal babu nisa sosai. Da daddare ya sake shigowa unguwar, tuni Inno da Innani suka sanar da Ahmad zuwan Ma'aruf har da kai ƙarar Ibtihal a kan rashin fita da ya zo, suka kuma nuna masa maƙudan kuɗin da kayan ciye-ciyen da shaye-shaye da ya aiko da su cikin gidan kwali-kwali kamar za a buɗe ƙaramin shagon kasuwanci. Tun da Ahmad ya ji maganar ya shiga zulumi, ya san dauriya da son cika umarnin Malam ta sa Ibtihal ƙaurace ma Ma'aruf, amma shi ne zaɓinta. Ya dinga nadamar yadda Malam faufau ya raba tsakaninsu, duk da yadda ya gamsu da hujjojin Malam, amma lamarin ya yi tsauri. Idan Ma'aruf ya kimtsa halayensa ai Allah mai yafe zunubai ne, da aure zai gudana a tsakaninsu. To ashe kenan babu wata tashin tashina a rayuwar Husna da Hassanu. Ana sallama da Ahmad. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.
Kada ku sha'afa, ku danna subscribe domin kasancewa da kundin Hausa Novels.